Initiated into a cult and you can't back out.
Wallahi suke haukata mana yara ta hanyar ba su miya.
Wannan shine karo na ƙarshe da zan sake wa ɗayan ku kashe ni.
Da ta addabe mun rasa yadda za mu.
Karo na gaba horo ne mai tsanani.
Sanin cewa yana da
Lingering between the devil and the deep blue sea.
Na kira ka ne dan na ga take-taken cin amana tsakanin na da
Wani irin cin amana? Ni ba yaron ka ba, kai ba yaro na ba. Ya za a cin amana ya shigo ciki?
A banter between the law and system.
In ka ɗauki police station tamkar gidanku, to ina tabbatar maka da kayi babban kuskure.
Na ɗauke shi kamar bola mai juji wajen zubar da shara.
To ai bola daji ne kawai, sai an zuba masa datti sannan yake zama juji.
Menene
Ba zan bari ka taɓa zuba min datti a nan wurin ba.
FKD Production presents Bana Bakwai.
Zuciyata ba za ta iya jiran wannan abun ba.
And hell is let loose.
Babu mutumin da nake jin tsoro a ƙasar nan ko a jihar nan, babu wanda nake jin tsoro. Duk mutumin da ya ɗauki makami ya riƙe ya nuna ni, zan je in tare shi da kuɗi.
Wane ne shi?
Ki ɓace daga gari, kar a sake neman ki.
When you seem confident enough to dare a devil.
Ku dubi girman Allah, kar ku taɓa min iyalai.
Kai ta iyalin kama kake, kai da zaka mutu amma kana
Kace kai jarumi ne.
Now, crime becomes the order of the day.
Wannan wani irin rashin adalci ne? Ta ya za a yi a kama yaro da laifi irin wannan na fyaɗe, kawai wani ya zo ya karɓe shi?
Kina kallo fa daga sama aka kira ni aka ce in sake shi.
At least ai sai ka nuna ba za ka iya ba.
Ya isa ni ce miki da Allah ba ta ki bani wuri.
Bana Bakwai, an Ali Nuhu movie produced by Abubakar Bashir Maishadda and Nasif Asnani. Co-produced by Khalid Yusuf Kalido. Screenplay by Ibrahim Birniwa, Ali Nuhu and Nazir Alkano.
Me dalilin zuwan ta?
Mu bar maganan nan.
Story and directed by Ali Nuhu.
Ya kamata mu dawo hayyacinmu. Ya kamata mu gane cewa wannan kisan da ake sa muna yi, muna kashe mutane babu gara babu dalili.
Bala, idan baka daina wannan maganar da kake yi ba, zan sa bindigan nan fasa kwakwalwarka.
Na daina tsoron mutuwa, saboda mutuwa ita nake jira. Ya zama dole in mutu, ko da kai baka kashe ni ba, hukuma dole za su kashe.
Na ce kai shiru ko in harbe ka.
Duk gidan nan wane ne aka kawo shi gidan nan saboda ya kware wajen karatun Kur'ani ko kuma ya kware wajen sanin hadisin manzon Allah?
Za ka sa ni na aikata abin da zan yi da na sani.
Wannan aikin shi ne zan aikata na ƙarshe. Idan na aikata, dole zan bar gidan nan, ko a mace ko a raye.
The greatest battle in one's life is the one between his desire and conscience.